Na farko, su mutane ne butulu, ‘'ya'yan kunama ne, mutane waɗanda ba su san alkhairi ba, ba su san mutunci ba, sannan ba su san kima da darajar malamai ba. Yanzu za ku ji daga kunnen ɗaya daga cikinsu yana ba da labarin irin yadda ya ɗamfare wa Malam Abdulwahab. Malam Abdulwahab ya aminta da shi, amincin da har cikin gidansa yake shiga da shi. Kai malam har a cikin motarsa yake sa shi, ya fita da shi a tattauna abubuwa masu muhimmanci tare da shi, a kai shi makarantarsa. Amma yau ya wayi gari wanda i masa wannan halaccin yake kunduma wa zagi. Kai daga cikinsu akwai wanda zan kunna muku sautinsa za ku ji. Akwai wanda sai da aka ba shi dama cikin maktaba ta ɗaya daga cikin malamanmu, sai da ta zama ita ce maktabar da ana yake shiga ya je i bincike i karatu a ciki. Amma a yau babu abin zagi a gurinsa sama da wannan malamin. Bara ku ji abin da yake cewa, bara ku ji, za ku sha mamaki yan uwa.
Wannan ya nuna jarumtarka ko tsoronka. Kabiru, ka san fa da suwa kake magana fa. Ina so idan za ku yi magana ku dinga tunawa cewa muna garin nan, kuma daga gindin waɗannan kurayen muka fito. Ku dinga tunawa. Ku dinga tunawa cewa daga gindin Abdul Wahab muka fito. Muna shiga har cikin tsakar gidan Abdul Wahab. Ina ba daga
Har wayo dai kuna jin irin wayannan kalmomin nasa na rashin tarbiyya ko? Kalmomin nan da suke nuna ina ji kanwarsa ce ta yayi shi wannan mutum. Daga gindin wani. Wannan wace irin magana ce? Malam, baka da tarbiyya ne dama haka. Na ɓaci iyaka a sharɗin ka ga ƙware, ashe akwai batsama. Ungozo ma bata gaza mai bakinsa ba malam. Wannan ba shi da mutunci, ba mutumin arziki ba ne. Sun hana shi wannan iskancin. Shugabanninka na mazhabinka na madakhila sun kira ka sun hana ka wannan batsar. Ba ka jin magana, taurin kai, ba ka jin magana. Ka kangare wa shugabanninka da suke maka magana. To yana faɗa mana labarin sa shi da Malam Abdul Wahab, da irin yadda ya shiga jikin Malam Abdul Wahab ya amfana da shi ta fuskar ilimi, da kuma irin kangara da i masa daga ƙarshe ya butulce masa. Bara ku ji butulu.
Ina ba da gabance ni, muna yawo da Abdul Wahab duk inda zai je ya sa mu a mota mu fita. A tafi har ta'aziyya, a tafi ina ne, a tafi ina ne. Ɗalibansa. Baka ji ya faɗa ba da bakinsa ya ce wani
Kaji ya ce ɗalibansa, ma'ana su ɗaliban Malam Abdul Wahab ne. Allah ya sauke, Allah ya raba mu da irin waɗannan ɗalibai marasa tarbiyya.
Wani motsatse da yana zuwa da buhu, wani bushashe, ya ce wani bushashe yana zuwa da buhu daga Hotoro, yana zuwa da buhu. Ina da wani Ghana must go wanda nake cikawa da littattafai na karatu, da buhuna ina da babur, zan ɗaura buhun a bayan babur in shiga duk inda ake karatu, sama da shekara 15, 16, 17 da suka wuce. Baka ji shi Malam Abdulwahab ya faɗe mu ba?
Dan Allah yanzu wannan ba abu mamaki ba ne. Ɗalibin da kai wa guzuri na ilimi, ka shigar da shi gidanka, ka shigar da shi motarka, ka ba shi iliminka, ya zo ya zauna a kujera ya ambace ka, ya ce maka kura, ya ce maka mushe. Anya wannan ɗan halali ne? A duniya ina cin amana, ina rashin mutunci sama da wannan? Wannan shine manhajin salaf, wannan shine salafiyya. Saboda haka idan Baffa Hotoro ya zage ni, ko ya zagi Malam Kabir Bashir, ko ya zagi Malam Kakisu, ko ya zagi Malam Alkanawi, wallahi wannan ko a ƙarƙashin ƙasan takalmin mu ba zai dame mu ba, domin ya zagi waɗanda suka yi masa abin da iyayensa ma ba su mar ba. Iyayensa ba su bashi ilimi ba, su Malam Abdul Wahab sun bashi, amma ga zagin da yi musu. Bara ku ji ɗaya abokin nasa shi kuma inda ya je ya yi nasa kalacen ilimin da kuma irin sakayyar da ya yi wacce take nuna irin tarbiyyarsa. Shi ne ɗaya ɗan uwan nasa da yake kusa da shi a zaune, shi kuma bara ku ji.
Ni lajnatu da atis sunnan gaba ɗaya misali da yanzu ake magana a kanta, Dr. Muslim ne jagoranta. Ni ai kaga ni yanzu a faɗin jihar Kano ai ina ga min aqrabin nasu ila Dr. Muslim. Na kai ni inda a ɗalibta ne Kama har halkatu Amash ta matar ta Sani, ina ne wanda ba mu zauna ba har halkatu Amash. Eh, nan ne raf'ul malam ɗina yi na farko ma gaban Dr. Sani.
Madalla.
Qaddamata Ibn Salah har zuwansa Sudan. Ayo, duka muna tare. To saboda haka Dr. Muslim ko dama wannan haddith wala haraj.
Na'am.
Yau haddith wala haraj. Ko me kake tsammani akai, wallahi tallahi abin ba yadda kake tsammani wani alanas. Yawa. Da yanzu duk wanda suke ta faman jin cewa kamar a cikin wannan matasan su ne makusanta, su ne makusanta, ko ake ta wa'azi su, babu wanda ya fi mu kusanci ni dai a wajensa. Duk wannan Dr. Muslim, Dr. Muslim din za kawai sai dai ka kalle mutum ka ƙyale, khalas. Tun san da ya da 2012 kenan. Unguwar mai zauna sharda malam. Ni nan da kake gani maktabarsa ita ce maktaba ta, nan nake rayuwa, nan nake zama, nan nake karatu. Sawa'un
Wato a maktabar Dr. Muslim a nan yake zama, a nan yake komai, a nan yake karatu. Kai cewa ma hakwa ko malam baya gari yana da access da maktaban malam Dr. Muslim. Bara ku ji, amma bara ku sake ji.
Unguwar mai zauna sharda malam. Ni nan da kake gani maktabarsa ita ce maktaba ta, nan nake rayuwa, nan nake zama, nan nake karatu. Sawa'un yana Kano ma ko yana Katsina. Kai Allah al-musta'an, kawai dai ayi shiru. Amma ka gani na san Dr. Muslim yanzu sanin da yanzu zaka iya tsammanin cewa kai ka san, saboda ka ce wannan ya fi sanin wannan, wannan ya fi sanin wannan. Ni yanzu na fi ka sanin Dr. Muslim, wallahi na fi ka sanin Dr. Muslim. Na fi ka sanin Dr. Muslim ɗan ikhwan ne, ɗan ikhwan ne, ɗan ikhwan inni.
Kun ji? Yan uwa, ko ba ku ji wannan magana ba ne? Za ku ji alaƙar safa da Dr. Muslim fa. Ya ce ɗalibta a gurin Dr. Muslim ya yi ta. Ya je mahalkar Dr. Sani, a nan ma ya karanta Raf'ul Malam na Ibn Taymiyyah. A nan ya karatu. Kaga yana itirafi da cewa Dr. Sani malaminsa ne, Dr. Muslim malaminsa ne. Akwai inda yake cewa ma Malam Abdul Wahab din ma malaminsa ne. Amma za su fito su zage su, su ci mutuncinsu. Za su fito su zage su. Bari ku ji abin da ya ce.
Ni lajnatu da atis sunnan gaba ɗaya misali da yanzu ake magana a kanta, Dr. Muslim ne jagoranta. Ni ai kaga ni yanzu a faɗin jihar Kano ai ina ga min aqrabin nas ila Dr. Muslim. Na kai ni indai a ɗalibta ne kama har halkatu Amash ta matar Dr. Sani, ina ne wanda ba mu zauna ba har halkatu Amash.
Har halkar Dr. Sani yake shiga ya je yi karatu. Kaji ɗalibin Dr. Sani ne ko?
Har halkatu Amash. Eh, nan ne raf'ul malam ɗina yi na farko ma gaban Dr. Sani. Qaddamata Ibn Salah har zuwansa Sudan.
An muqaddimatu Ibn Salah ya gaban Dr. Sani.
Duka muna tare. To saboda haka Dr. Muslim ko dama wannan haddith wala haraj. Yawa, haddith wala haraj. Ko me kake tsammani akai, wallahi tallahi abin ba yadda kake tsammani wani alanas. Yawa. Da yanzu duk wanda suke ta faman jin cewa kamar a cikin wannan matasan su ne makusanta, su ne makusanta, ko ake ta wa'azi su, babu wanda ya fi mu kusanci ni dai a wajensa. Duk wannan Dr. Muslim, Dr. Muslim din za kawai sai dai ka kalle mutum ka ƙyale, khalas. Tun san da ya da 2012 kenan.
Na'am.
Unguwar mai zauna sharda malam. Ni nan da kake gani maktabarsa ita ce maktaba ta, nan nake rayuwa, nan nake zama, nan nake karatu. Sawa'un yana Kano ma ko yana Katsina. Kai Allah al-musta'an, kawai dai ayi shiru. Amma ka gani na san Dr. Muslim yanzu san.
Yan uwa, kun ji wannan butulun shi kuma abin da ya faɗa. Kun ji abin da butulu ya faɗa. Butulu ya ce su ne cikakkun ɗaliban Dr. Muslim. Maktabar Malam Muslim sai da sama ita ce maktabarsa, a nan ma yake karatu. Shi ma wancan ɗayan ya faɗa. A gurin Malam Wane da Malam Wane suka yi karatu. Saboda haka ɗan abin da suke tutiyar da shi suna da shi, waɗanda suka yi musu riƙe su hannu, riƙe hannunsu tun ba sa sa wando, suka ɗora sa kan gwadaban sunnan, su ne su Malam Abdulwahab ɗin, su ne su Dr. Muslim ɗin, su ne su Dr. Sanin, su ne iyayensu a sunnar, su suka buɗe musu ido a harkar karatu. Amma yau ga garin da aka waya, sun butulce musu, sun juya musu, suna cin namansu, suna zaginsu, suna aibata su. Yanzu mutumin da ya baka abincinsa ka ci, Ya baka kuɗinsa ka sa a aljihu, ya ɗauke ka a motarsa ya fita da kai, ya baka ilimi kyauta ba biya kake ba. Ai wannan ko baka bashi kuɗi ba ka yi masa addu'a mai kyau. Ko baka bashi kuɗi ba ka yi masa addu'a mai kyau. Shine zai nuna cewa kai ɗan halak ne, baka manta halacci. Yanzu wanda iwa malamin da i karantar da shi ilimi wannan sharrin yake halatta wa kansa mutuncin malaminsa, me damuwa kai dan ya zage ka, ko ya aibata ka, ya ce maka jahili, ko ya ce da kai yaro? Allah i kyauta, Allah i shirya. Daga cikin malamanmu ƴan uwa, da akwai wanda wallahi in sun shiga musiba shi suke waya. In sun shiga musiba shi suke kira ya je ya fitar da su a gurin ƴan sanda, a gurin waye. Amma in sun koma gefe su zagar, su ce da shi ɗan sururiya, su ce da shi khariji, ba abin da ba sa faɗa masa. Amma wannan baya hana ya kyautata musu. Wannan wani irin ɗan adam ne Allah isa masa zuciya ta karnuka? Wannan wace irin ɗan adam ne Allah ya jarrabe shi da ɗabi'a ta butulci? Wannan ba a magana jahilci. Me yasa nace suna da jahilci? Duk da awakka da salafiyya, duk bala'inka da salafiyya da manne wa sunna da bin mazhabin salaf, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani babanka ne. Babbaka manhajin salaf a aikace, bayan a ilimance da kuma a aikace, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fi ka, ya fi ubanka. Ka je ka karanta littafinsa, wannan littafin da Abu Ishaq Al-Huwaini ya rubuta akan rayuwar Malam Albani, ya sa masa Al-Imam Al-Albani hayatuhu da'awatuhu juhuduhu fi khidmati sunna. Wannan littafin shi ma in kun koma sai ku ce Malam Sa'idu mai kwano shine ya nuna min littafin, ya ce ga gurin da zan biya a ciki, a matsayin dalilin da zai hana ku karɓar gaskiya kamar da kuka yi wancan. Shi ma wannan turo na ake da shi kamar yadda, amma Sa'idu mai kwano ne ya turo ni da shi. Marasa mutunci. Wannan littafin na Abu Ishaq Al-Huwaini, a wannan Muhammad Bayyumi yake hakaito tattaunawar da ta gudana tsakanin Malam Abu Ishaq Al-Huwaini da kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ina cewa Abu Ishaq Al-Huwaini saboda tattaunawarsa ce a ciki. Wanda ya rubuta shine Muhammad Bayyumi. Al-Imam Al-Albani hayatuhu da'awatuhu juhuduhu fi khidmati. Zaka ga bayan ya kawo labarin abin da ya gudana tsakanin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani da mahaifinsa akan abin da ya shafi limanci da wannan abin da ya gudana tsakani, sai kuma ya ƙara kawo labarin da shi Abu Ishaq Al-Huwaini ya ce ya tambayi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Malam Albani, ya kai da kai da mahaifinka? Mahaifinka asali mun san cewa mahaifin Malam Albani ɗan ɗariƙa ne, ba ahlus sunna ba ne, ɗan ɗariƙa ne mahaifin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ɗan ɗariƙar Naqshbandiyya. Sannan ya kasance masallacin da mahaifin Malam Albani ke zuwa ya je yi sallah a ciki, da akwai kaburbura, kabari, da akwai kabari a cikin kabarin da a cikin masallacin da mahaifin Malam Nasiruddin Albani ke sallah. To amma da Allah ka taɓa ji ko a littafi inda Nasiruddin Albani ya fito iyo babansa rashin kunya, ko ya ce ya fito iyo babansa raddi, ya ringa kama sunan babansa? Falalar da take tsakanin Nasiruddin Albani da mahaifinsa, bayan abin da ya shafi ubuwa ya haife shi, da akwai kuma falala ta karantarwa. Shi ya karantar da ɗansa Alƙur'ani. Albani a hannun babansa ya koyi Alƙur'ani. To amma ga baban Albani yau ya zama ɗan ɗariƙa. Ya kamata idan za mu koyi samfuri na yadda za mu mu'amalanci ɗan ɗariƙar da ike yin abin da yana kaiwa ɗin ga shirka. Sallah a makabarta tana kai sallah a cikin kabari, Za ta kai ga bautar kabari. Amma me Muhammad Nasiruddin Albani iwa ubansa? Bai taɓa fitowa ya aibata babansa ba. Bai taɓa rubuta takarda ya yaɗa ta wa duniya yana cewa babansa ɓatacce ba. Wanda kamar yadda daga cikin magabata akwai wanda yake cewa wanda iko yadda kai harafi ɗaya na ilimi a lokacin da kake cikin buƙatarsa, wannan ubanka ne a addini. Kamar yadda Dr. Sani uban Baffa Hotoro ne da shi da abokinsa Abu Aman a addini, zagin su daidai yake da zagin iyayen da suka haife su. Duk wanda i karantar da kai ilimi ubanka ne. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani babansa ɗan ɗariƙa ne, kuma yana zuwa isalla a masallaci da yake akwai kabari a ciki. Abu Ishaq Al-Huwaini yake tambayar Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya kai da mahaifinka gurin nusar da shi cewa wannan abin da yake yi kuskure ne, ba daidai ba ne, Annabi ya hana? Albani ba zagin babansa i ba, Albani ba majalisi ya kafa kyamara ya dinga ɗura wa babansa a yana ce mai ɓatacce ba. Albani ya ce farko mun fara tattaunawa da ni da mahaifina. Na gaya masa cewa wannan abin da yake yi ba daidai ba ne, shi da shi bai taɓa ba wani labarin ba sai da Abu Ishaq Al-Huwaini yake tambayarsa. Yace kaji abin da ya faru. Daga ƙarshe a Shekul Albani ya ɗauki takarda sai ya rubuta wa babansa takarda falle uku. Ya rubuta masa nasiha akan cewa sallah a cikin masallaci wanda yake da akwai kabari a ciki bai halatta ba. Ya kawo masa dalilai daga gurin malamai mabambanta falle uku. Sai ya ba wa mahaifinsa cikin girmamawa, ya ce baba, sallan nan da ake da kabari a cikin masallaci, ga littafi a je ga takarda na ɗan rubuta ta nasiha. Mahaifin Albani ya je ya karanta, ice da shi ka bani kwana 3 zan je zan yi nazarin takardar. Mahaifin Albani ya je ya karanta takardar nan, ya ga hujjoji, sai ya kirawo Albani ya ce kai Albani zo, na ga kayi rubutu akan takardar da kuma ka kawo hujjoji, to amma ko hujja ɗaya ni ban gamsu da ita ba, saboda hujjojin da ka kawo, ka kawo su ne daga gurin malaman da mu ba ma izina da su, domin mu ƴan mazhaba ne, wayannan kuma maganganun malaman hadisi ka kamo, mu kuma babu ruwanmu da su. Haka mahaifin Shekul Albani ya gaya masa. Amma wannan bata sa ya sake fitowa ya zagi ubansa ba. Abu Ishaq al-Huwaini ya ce to bayan yayi wannan ya kai da mahaifinka? Ya ce to zuwa ne na je na rubuta littafin Tahdhirus Sajid an ittikhadil quburi masajid. Wannan littafi ne mashahuri, kusan kowa yana da shi. To wannan shine sanadiyyar rubuta littafin Tahzirus Sajid da al-Imam al-Albani yayi. A ciki ya kawo hana, ya rubuta shi akan hana mai yin sujjada sallah kenan dangane da riƙatar kabari ko makabarta a matsayin gurin sallah. Sai ya maida abin littafi yadda ije hannun mahaifin, ya je hannun abokan mahaifinsa da sauransu. Amma bai ci mutuncinsu ba, bai fito ya zage su ba yadda ku kuke yi. To wannan shine yadda idan mutum zai kwatanta mazhabi ko manhaji na salafiya gurin gyara wa na gaba da shi kuskure, sai ka yi aiki da hankali, ka duba ya dace kai. Ka san Albani gaba yake da kai a harkar salafiya ne, to ga yadda ya mu'amalanci ubansa. Ka duba yadda Albani ya mu'amalanci babansa, ka duba ku yadda kuke mu'amalantar iyayenku na addini, malaman da suka karantar da ku ilimi, wanda ko babu komai tarihi yana taskace komai. Fitsara, rashin kunya, kangara, rashin mutunci, duk da kuke yi da sunan malamai, wallahi yadda kuke za a muku. Kama tudinu tudan, yadda kuke wa malaman ku ɗin nan wannan fitsarar, wallahi sai ɗaliban ku sun muku. Sun muku daidai ko fi. Wannan ku rubuta shi ku ajiye, tarihi zai ajiye. Sannan a tarihi ana rubuta sunayen fetsararrun yara ɗalibai waɗanda ba su da mutunci, maciya amana daga cikin malamai, tabbas sunan ku zai shigo a ciki, waɗanda tarihi ba zai manta da cin amanarsu ba. Malaman nan sun muku komai, sun muku riga, sun muku wando, sun karantar da ku ilimi, sun ba ku kuɗi kun karɓa, kuma har yau a cikin saƙon don kun shiga matsala shi kuke kira, amma ku halatta wa kanku mutuncinsa. Yanzu ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, mun ji yadda i mu'amalanci babansa ɗan ɗariƙa, babansa da ike sallah a masallaci mai kabari. Ga littafin kowa ya je karanta shi, Al-Imam al-Albani hayatuhu, da'awatuhu, juhuduhu fi khidmati sunna. Yadda ta kaya tsakaninsa da mahaifinsa, amma ba zagi ba cin, ta hanyar da ta dace. Kai wa'azi bai iya yi dan babansa ba, sai dai ya rubuta takarda ya kai masa cikin girmamawa. Mahaifin ya nemi hanzari, ya ce Albani ba ni kwana 3 je in yi nazari. Kwana 3 ta wuce, Albani ya dawo, ya suka dinga munakasha ta girmamawa da ilimi. Daga ƙarshe Albani ya rubuta littafin Tahzirus Sajid. Yau gashi kai ma za ka karanta littafin Tahzirus Sajid ka amfana. Amma ina record mai tarihi ya taskace na rashin kunyar Albani ga mahaifinsa akan wannan matsalar? Amma ku yau a ce a fito da kalmomin da kuka yi akan iyayenku na addini, malamai, ka ce wa malami ɗan tasha, ka ce masa ɓatacce, ubanka a addini kake gaya wannan, daidai yake da uban da ya haife ka ka gaya masa. Yanzu a cikin kwala duk wanda aka ce ya ɗura ubansa a shari'a, ba wanda za a yi mamaki. Marasa kunya.